Alhamdulillah. Zina, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafin kai tsaye. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Maman Usman, wadda ne kuma mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. Haka zalika kuma in fa ba ku manta ba, labarin da ya faru na Zina labari ne da ya faru da gaske gasken gaske. Don haka nake cewa a littafi da ya gabata na san ba ku manta da inda muka kwana ba, sai dai kawai in ce mu ɗunguma kai tsaye zuwa ciki, a yi sauraro lafiya. Mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a littafi na huɗun babi na ɗaya. Mai nishaɗantar da ku ke muku fatan alkhairi. To ‘yar mutan Zazzau, sai a ja mu zuwa ƙarishin labarin ko? A littafi da ya gabata, wato littafi na uku, da mun kwana ne inda take Hajiya ta ɗauki waya domin kiran Bakura. Haka ta kira shi. Ya kai sau biyar amma ba a ɗaga ba. Ganin haka yasa Hajiya ta bawa amarya haƙuri, ta ce ta koma inda ta fito, insha Allahu za ta san abin yi. Har da ɗaukan kuɗi masu yawa ta mata kyauta da turare suka yi sallama. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. Amarya na fita, Hajiya ta ɗauki mayafi zuwa gidan Zina. Ashe kuwa lokacin da take kiran Bakura yana gida yana cin abinci. Allah ya taimake shi. Ta baya ya bi. Hajiya na isa gidan kai tsaye ta shiga da sallama. Jin sallamar Hajiya ne yasa Zina ta fito daga ɗaki da sauri. Har ƙasa ta duka ta gaida Hajiya da take tsaye bata amsa ba. Ina Bakura? Yana kasuwa. Dama haka Bakura ya ce ta faɗa wa Hajiya ko da ta tambaye shi. Nan kuwa ta hau zargin Zina, inda take shiga ba nan take fita ba, har da cewa karuwa marar asali. Duk da maganan ta yi wa Zina zafi, sai ta matse ta bata nuna ba, sai faman ba wa Hajiya haƙuri take. Duk da haka Hajiya bata daina aibata ta ba, sai da ta gaji dan kanta ta tafi. Hajiya na fita da sauri Bakura ya fito. Hannunsa ya sa ya ɗago Zina da take doke, jawo ta ya rungume ta tare da buɗe baki zai magana. Da sauri Zina ta sa hannu ta rufe masa baki tana murmushi. Duk yadda ya so ya mata magana amma Zina ta hana shi. Da yamma lokacin da ya tashi daga kasuwa biyo gidan Hajiya, bayan sun gaisa take tambayar dalilin da yasa baya kwana a gidan amarya, kuma gashi ko ta kira shi ba ɗagawa. Nan Bakura ya ce to ba haka ba ne. Nan ya fara ba wa Hajiya labari, ya sanar mata komai. Duk da haka Hajiya bata amince ba, faɗa ta masa, sannan ta ce daga nan ya wuce gidanta, kuma idan ya bi gidan Zina kafin ya je bata yafe ba. Am kawai ya ce yana fita kamar yadda ta ce haka ya haƙura. Sai dai kiran Zina ya yi ta waya sanar mata, bata nuna ɓacin ranta ba, babu komai, ta amince masa. Yana shiga daidai lokacin da ta fito daga wanka kenan, ko kallonsa bata yi ba sai da ta gama shafe-shafenta sannan ta ɗauki kayan bacci ta sa. Bakura da ke tsaye murmushi kawai ya tare da cewar ni kam wallahi Ni'ima mamaki kike ban, a kullum ba za ki taɓa canzawa ba. Ko taron miji baki iya ba bare kula da miji. Koya min za ka yi ai, me zai hana idan har kina buƙata in koya miki, dan na koya matata yadda ake tarban miji. Ai a gani na ba abin kunya ne ba. Suna haɗa ido wani uwar harara da ta watsa mishi ne ta haye gado. Da sauri Bakura ya bi ta gadon tare da kamo ta yana faɗin tashi ki kama mijinki abinci ya ci. Buɗan bakinta ta ce ni ma ban ci abincin ba, ni ma abinci ne, ka zo ka ci ni mana. Da gaske kai ka sani in ma da ƙarya. Ai ko kafin ta juya tuni Bakura ya haye ta. Ƙoƙarin ture shi ta fara yi ta kasa. Bakura bai sauka daga kanta ba sai da ya kai geji sannan ya bar ta tana ta kuka yana mata dariya. Anya kuwa baki bai mutu ba ita kuwa. Kusan kwana ta yi tana ta zage-zage. Da safe haka Bakura bai bi ta kanta ba, tashi ya shirya sannan yana gamawa je ya haɗa ti a falo ya dawo ya zauna yana sha. Amarya ko na fitowa suka haɗa ido cikin haushi ta ce an dai ji haushi, mun dai ji haushi, domin na tabbata ba ni kaɗai na ji haushin ba. Na mance ban ma ce miki ya gajiyar jiya ba, ko za a bani na ƙara ne. Dariya ne ya ƙwace mata, dariya ya kwashe da shi kai. Jin haushin haka ne yasa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ashe duk abin da take yi Hajiya na bakin ƙofa tana jin su. Jin zagin da take yayi yawa ne, ita kuma ba za ta iya jure haka ba. Da sauri ta juya ta koma da baya. Tunda ta koma gidan maganganun da take faɗa wa Bakura ne da kuma zagin iyayensa da take yi mugun damunta. Abin da yake damunta kenan, take ji kamar ta kira Hajiya ashe ta sanar da ita, sai dai kuma idan ta yi haka tamkar ta tona ma kanta asiri ne. Dole yasa ta bar maganar a zuciyarta ya ci gaba da cinta a cikinta, domin ko daɗi ta ki faɗawa abin da suka fi kusa da sun fi kusa da Ni'ima kenan, saboda 'yar ƙanwarta ce. Shi kuwa Bakura al'amarin nan ne ya daina damunsa, domin idan da sabo ya saba, shi yasa yanzu idan ya shigo gidan in har bai tsaukare ta sun yi faɗa ba, baya ma jin daɗi shi ma. A cikin satin da Daɗi zai dawo haka aka gama komai, saboda za su je gurin garin Maiduguri shi da Bakura akan maganar auren su da auren su Am Abuwa da Yana. Haka yasa Daɗi ya ce wa Bakura ya shirya, yana isowa za su tafi gida. Tunda amarya ta ji labarin tafiya gida, daga lokacin ta fara lallaɓa shi, sai dai tana so ta bi shi zuwa gida. Da yake Bakura ya gane duk yanda ta bi haka yake binta. Da haka Daɗi ya dawo ranar tafiyar su yayi. Zina ce kawai yayi sallama da ita banda amarya. Har suka isa garin Maiduguri da yamma bai dawo ba. Ganin yamma ya bai dawo gida ba ne, waya ta ɗauko ta kira shi, yana ɗagawa sai dai suka gaisa tare da tambayar sa ya kasuwa. Lokacin ya ce mata ina garin Maiduguri fa. Ihu ta sa tare da hurgi da wayan ɗin. Wannan kenan. A can ƙauyen Kunci ne ko Kunci ne? Tun bayar komawar su Zina Abuja zazzaɓin Malam Shehu ya tashi da har aka kai shi ga asibiti kwanciya. Bayan kwana 3 da kwanciyarsa, cikin dare ciwo ya yi zafi, Malam Shehu yana ta murƙusosu har ya yi halinsa. Shirun da Rakiya ta ji ne ya sa har ƙarfe 8 na safe Malam Shehu bai fito ba, ya sa ta je duba shi. Kafin ta ƙarisa bakin ƙofa take kwaɗa masa uwar harara da kuma wani uwar magana. Amma shiru. Haka yasa ta ƙarisa ɗakin da sauri, tana shiga ganinsa ta yi wani irin kwanciya da ya take gaban ta yi mummunar faɗuwa. Da sauri ta yi kansa. Lokacin da ta tabbatar shiru yake, take ta sa wani ihu tana faɗin "Na shiga uku, na shiga uku, na lalace." Amma fa ba ni ba, ita ce. Abinka da ƙauye, take gida ya cika da jama'a, har da Sadiya da yaranta duk sun zo. Ba a ɗauki lokaci ba aka yi wa Malam Shehu wanka aka shirya shi kamar yadda addinin Musulunci ya ce ai. Bayan an kai shi ne Sadiya ta kira Bakura ta sanar da shi rasuwar Malam Shehu. Sati ya yi wai salati ya yi sanarwa Ubangiji, sannan ya ce insha Allahu suna zuwa. Bayan sun gama waya da Sadiya ne zai sanarwa Daɗi. Washe gari bayan 'yan gida mazajen su Am Abuwa sun zo da yana ne aka nemi auren su kuma aka ba su haɗe da sa musu rana. Washe gari suka baro Maiduguri zuwa Abuja, ba su iso ba sai da yamma da daddare da yamma. Daɗi ya sa Bakura ya je ya zo da Zina, sai da ya mata nasiha sosai ya sanar da ita rasuwar mahaifinta. Allah sarki. Ita ma salati ta yi sannan ta masa addu'a Allah ya ji kansa. Daɗi ya ce ta shirya gobe sammako za su yi da wuri. Bayan fitar su Hajiya take tambayar Daɗi, a cewar ta bata fahimci maganar da suke ba. Daɗi ya sake faɗa mata, daga nan ya ce ta shirya za su je tare. Da sauri ta ce wa Allah ya kiyaye, sai dai wata ba ne ba. Ganin da tsawon da ya mata ne ya sa bayar da za ta yi yadda ya ɓatar ya sa ta amince za ta. Bayan sun koma gida, Bakura ya je gidan amarya, tana zaune bakin gado. Bakura na sallama bata amsa ba, ganin haka yasa bai biye mata ba. Ya zauna nan ya sanar da ita rasuwan Malam Shehu, wato mahaifin Zina. Tamkar ba da ita yake magana ba, yana gama faɗa mata ya miƙe haɗi da sallamarta domin tafiyar asuba za su yi. Tsaki kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba har Bakura ya kai bakin ƙofar fita. A falo ta ce ta miƙe tare da cewar saboda Allah ka min adalci kenan, kwanan ka nawa baka gari, kuma yau ka dawowarka kenan ka ce za ka sake tafiya. To ni dai gaskiya ba zan yadda ba wannan, wallahi sai dai ka san abin yi. Murmushi kawai yayi sannan ya ce to me kike so na yi yanzu? Sai dai ka fasa tafiyar shi kawai kike so? Eh. To kin ga yanzu kin san abin da za a yi, sai ka faɗa. To bari na je na dawo, domin yanzu Daɗi na jira na, akwai maganar da za mu yi da shi. Duk da zuciyarta dai yana faɗa mata ba gaskiya ba Bakura ya faɗa mata, amma ta ce to sai ka dawo. Da ido ta bi shi har ya fice daga gidan. Bakura na fita ya kwashe da dariya tare da cewar sha sha sha. Tunda Bakura ya sheta wa ya sheta Ni'ima ta zauna zaman jiransa ya shata ta. Shiru shiru bai dawo ba, wayarta ta ɗauka ta fara kiran shi. Lokacin Bakura na tare da Zina suna shirya kaya. Duk uban kiran da take yi yana gani bai ɗauka ba. Gani ta yi kiran har ta gaji ne kawai bai ɗaga ba, dole ya sa ta haƙura da kira sannan ta rufe gida. Bayan sallar asuba suka shirya, da misalin 7 suka ɗauki hanyar Kano. Bakura da Zina da Hajiya, Bakura da Zina mota ɗaya, Hajiya da Daɗi mota ɗaya, direba ne ke tuƙa su. Da safe haka zuba ido take tana jiran shigowar Bakura, amma sai da ji shiru. Daga nan ne ta hau fushi, bata sake tunanin kiran shi ba ita ma. Su Daɗi ba su isa garin ba sai bayan la'asar. Kai tsaye gidan su Zina suka nufa. Ganin su ne sa 'yan zaman makoki suka zuba ido da su don su ga suwaye a motar. Da su kansu su Bakura su ne a gaba, yasa shi da Zina suka fara fitowa. Su Daɗi da Hajiya da suke zaman makoki ba suka bi su da ido suna kallon su galala.
Tamkar ba su taɓa ganin mota ba a rayuwarsu. Daga kima daga nan har daga mutanen mai gari duka suka miƙe suka yi kansu da sannu, daga liman ɗin ma duka. Hajiya na fitowa daga mota ba tare da Daɗi ya gani ba, yawun da ke bakinta ta tsirtar da shi tare da jan tsaki. Zina na kallonta, da sauri ta ɗauke kanta ta yi kamar bata ganta ba, suka nufi cikin gida. Zina ce a gaba, Hajiya a baya, tana tafi tana aibata gidan. Don haka suka isa ciki. Duk matan da suke wurin suna jin sallama suka juyo kansu. Ganin haka yasa Hajiya ta ƙara tsuke fuska, kana ganin ta yi wani yanayi tamkar mai jin warin su. Abinka da mutanen ƙauye sai faman yaƙe suke suna kallon Zina da Hajiya. Har ɗakin ummanta Zina ta kai Hajiya, duk da ɗakin babu laifi domin a share yake tsabtsab ba datti da kyan shi, kuma har da leda wadda ya rufe ko'ina, amma haka bai yi wa Hajiya ba, domin ƙin zama ta yi a ƙasa. Ganin haka ya sa Sadiya cewa ta zauna a bakin katifa. Nan Sadiya ta fara gaida Hajiya. Bayan sun gaisa da matan da ke waje, da gulma suka ƙara shigowa suna gaida Hajiya, amma don tsabar rashin mutunci irin na Hajiya ko kallo ba su ishe ta ba. Sadiya ce ta amsa musu, sai kuma Zina. Labari ya kai kunnen Rakiya, jin haka ya sa Rakiya cewa ba sai na je ba balle su min kallon banza. Ruwan suwan Sadiya ta aika aka siyo musu da su juice, duk da ba masu sanyi ba ne saboda garin babu wuta. Mutum ɗaya ne yake kunna janareto a ranar kuma baya nan, ya je garin Kano sayayya. Da aka kawo sai da ta ɗiba wasu Bakura da Daɗi, sannan aka kai wa Hajiya nata kaɗan kawai Hajiya ta sha, sannan ta ce za ta yi sallah. Da sauri Zina ta je ta duba mata ruwa a buta, sannan ta zo ta sanar wa Hajiya. To kawai ta ce ta je ta miƙe ta kama da ruwan suwan ɗin da Sadiya ta siyo mata da shi ta yi alwala, sannan ta zo ta yi sallah. Take Sadiya ta fito da kuɗi ta aika ƙanwarta kasuwa ta yi mata cefane. Hajiya na idarwa Sadiya ta ce za ta raka ta ɗakin Rakiya su gaisa. Zina ce da Hajiya tana biye da ita da takalmi. Hajiya ta shiga ɗakin Rakiya duk da mutuwar da aka yi wa Rakiya. Haka bai sa ta daina masifa ba. Suna haɗa ido da Hajiya daga sama har ƙasa ta dubi Hajiya, sannan ta zub da wani yawo a gefe. Hajiya da take tsaye ta ce sannunku. Buɗan baki Rakiya ta ce ke kuma haka naki salon yake, sannun ki ke ma. Daga sannan Rakiya bata sake magana ba. Matan da suke zaune a ɗaki Rakiya suka amsa wa Hajiya. Daga cikin matan ta ce Hajiya ga gun zama. Da sauri ta ɗauki mayafinta ta rufe hancinta sannan ta tashi. Ina gun zaman yake ana jin haka ne suka sheƙe. Rakiya ta fahimci abin da Hajiya ke nufi, tsaki ta yi tare da cewar aikin banza, ni za a kawo rainin hankali. Ba tare da Hajiya ta tsaya jin abin da Rakiya za ta faɗa ba ta fice. Lokacin da aka gama cin abinci aka ba wa Hajiya, ƙin ci ta yi, biskit da jus kawai ta ɗauko daga handbag ɗinta ta ci ta kwanta. Kafin ta kwanta sai da ta feshe ɗakin da turare. Gani Sadiya ta yi za ta ruwan ɗakin, da sauri Hajiya ta ce bata yarda ba saboda ba za ta iya kwanciya a ɗaki irin wannan kuma a rufe ƙofa ba. Sadiya bata nuna damuwarta ba, haka ta tashi ta buɗe ƙofa. Har lokacin ran Zina ya ɓaci sosai saboda tunda suka shiga ɗakin take musu wani kallo na reni, gashi kuma duk ƙoƙarin da Sadiya ke yi a kanta ba ta gani. Wannan kenan. Washe gari babu yadda ba a yi da Hajiya ta yi wanka ba, ta ƙi, cewar ta ba za ta iya amfani da ruwan garin ba. Nan kuwa ta sa tsaya sai dai su tafi. Daɗi bai bi ta ba saboda shi ma akan hanya yake. Da yake shi ma Daɗi akan hanya yake, shi yasa kawai kuɗi mai yawa ya ba wa Sadiya da Rakiya. Shi ma mai gari da liman ba a bar su a baya ba. Alkari ya musu sosai. Kafin su tashi sai da suka masa addu'a, sannan su Daɗi suka ɗauki hanya da Hajiya. Bakura kuwa ya ce tare za su dawo da Zina. Bayan an yi sadakar uku ne Bakura ya shigo ɗakin Umma. Hira suka yi sosai. Nan ya tambayi Umma abin da take buƙata, duk da na jin kunya, tana jin nauyi da kunyar Bakura, ba yadda za ta yi saboda yadda Bakura yake mata kamkar wadda ya daɗe da saninta. Nan Umma ta faɗa masa Bakura da Zina in suka shiga kasuwa siyayya suka mata sosai, sannan suka dawo. Bayan an kawo kuɗi kayan cikin gida ne Zina ta ce a ɗauki buhu ɗaya na shinkafa a ba wa Rakiya, shi dai matsiyaci ko a tandun mai aka tsamo aka tsoma shi to fitowa yake tarmasau. Ko da aka kai mata ma shinkafar da aka sa dawa ta ce a dawo da shi haɗe da kuɗinta da Daɗi ya bayar, a cewar ta ita ba matsiyaciya ba ce. Lallai kam har Umma ta miƙe za ta je, Bakura da Zina suka hana ta zuwa, dole ya sa ta haƙura. Sati ɗaya su Bakura suka yi, da aka yi sadakan bakwai su ma suka tattara sai Abuja. Wannan kenan. A can garin Abuja su Zina Ba su iso gida ba sai da daddare, saboda ba su tashi da wuri ba, haka yasa ba su je gidan su Hajiya ba. Bayan sallar asuba sun huta kenan, sun ci abinci. Da safe sun yi wanka sun shirya, Bakura ya ce su je su gaida Daɗi da Hajiya da gajiyar hanya suka je gida. Lokacin da suka je, Bakura ke ɗauke da Kairiya har sun isa. Da sallama suka shige, lokacin Daɗi na falo shi da su Ama Abuwa da yana suna hira. Hajiya tana ciki, har ƙasa suka gaida su, suka gaida Daɗi, shi ma da fara'a ya amsa musu tare da sa hannu ya amshi Kairiya. Nan suka gaisa da su yana da Ama Abuwa, suka ƙara gaishe ta da haƙuri. Duk kiran da Daɗi suke yi da Bakura bata sanya musu ba, duk hiran da suke bata sa baki ba. Sai da ta jima sannan ta miƙe ta sallame su ta koma gida ta bar Kairiya. Shi ma Bakura bai daɗe ba ya nufi gidan amaryarsa. Kairiya na wasa ta zame ta sauka ƙasa tana wasa har ta rarrafa ta shige ɗakin Hajiya. Lokacin kallo ya ɗauke wasu yana da Am Abu a hankali. Hajiya da ke bacci kawai ta ji an shafa mata ƙafa, da sauri ta buɗe ido, tana buɗe ido ta ga Kairiya tana tsaye tana riƙe da ƙafar Hajiya tana dariya. Tsaki kawai ta yi sannan ta koma ta kwanta. Duk da haka bata daddara ba, ta ci gaba da jama Hajiya ƙafa. Ganin haka yasa Hajiya ta ɗauke ƙafarta daga gun. Da yake Kairiya mai ƙiriniya ce, ta sake koma ɓangaren durowa ta haye gado, hannunta ta sa tana jawo ɗan kwalin Hajiya. Cikin jin haushi Hajiya ta zuba wa Kairiya wani uban mari, ta gigice ta sa kuka. Ganin yadda take kuka ne Hajiya ta ji babu daɗi a ranta, nan take ta ɗauke ta tana lallashin ta har ta yi shiru. Daga nan kuwa ta rungumi yarinyar suka ci gaba da kwanciya. Ganin Kairiya ba ta da niyyar bacci ne yasa Hajiya ta sauko daga gadon ta fito da ita falo. Siyana da Am Abuwa na ganin Kairiya a hannun Hajiya duk suka haɗa ido suna kallon juna ba tare da sun ce komai ba. Hajiya na zuwa ta miƙa wa yana Kairiya, ta koma ta zauna kusa da Daɗi suna hira. Kairiya ta sake koma gun Daɗi. Duk da a lokacin duk ranar da Bakura ya kawo Kairiya bata cika yarda da kowa ba idan ba Hajiya ba, sai kuma Alhaji. Duk yanda Hajiya ta kai ga kin ɗaukar yarinyar nan, dole haka take haƙuri ta ɗauke ta. Yanzu kam duk ranar da ba a kawo Kairiya ba, ita kanta Hajiya wani irin yanayi take ji, ko saboda gyaran da take mata a ɗaki ne, oho. Yau da gobe aka ce yaƙi wasa ya wuci wasan yaro. Idan da sake kuwa Bakura ya riga saba da halin amaryarsa Ni'ima, musamman ma bikin su yana da Abuwa da ta gabato, domin yanzu biki kawai ana ta zuwa kasuwa, abinda gyaran yayunsa ake yi. Kusan kullum yana gidan Hajiya, idan ya zo da safe ba zai koma ba sai dare. Da rana yake gidan amarya, kafin magariba yake tafiya. Idan kuma gidan Zina ce har bayan isha yake kaiwa, saboda ya san ita ɗin mai fahimta ne. Daga lokacin da ya Bakura yana son ya tafi Maiduguri da Zina, amma Hajiya ta ce bata amince ba, sai dai ya je da amarya, tunda ana ɗaura aure za su dawo nan Abuja. Haka ta yi haƙuri, idan sun zo Abuja sai a tare daga gida. Duk da bai so haka ba, amma ya danne kai bai nuna mata ba. Ya san ta ba za ta yi masa wani abu ba, saboda baki ɗaya ita ya yi niyyar tafiya ɗin. Haka yasa ya gyara ta sosai saboda kada su je a raina mata wayo. To amma ya zai tunda haka Umma ta ce. Lokacin da Bakura ya faɗa wa Zainab bata ji daɗi ba, amma yaya za ta yi, dole haka ta haƙura tunda ana saura sati suka kwashi jiki zuwa Maiduguri duka. Babu wadda aka bari a Abuja sai Zina kaɗai. Duk abin da suke yi ciki Daɗi bai sani ba sai da ya riga su tafiya. Bayan su Bakura sun tafi ne Zina take kuka sosai tunda suka isa aka fara wasa har zuwa ranar ɗaurin aure. Kowane program da za a yi tare suke zuwa. Abin gwanin sha'awa, tamkar ba za su faɗi a tsakaninsu ba. Biki ya yi biki, kuɗi da aka kashe ba kaɗan ba. Bayan kwana 2 da biki suka tattaro suka da Abuja, ya rage amare da angwayensu ne ranar da suka shiga sati ɗaya suka da Abuja. Washe gari kowa ya ɗauki matarsa zuwa ƙasashen waje domin cin amarci. A nan aka yi biki. A wurin bikin ne Mala ya ga yarinya ce yana so. Bayan dawowarsu Abuja ya sanarwa Hajiya Ashe. Hajiya Ashe ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sanarwa Alhaji mai gidanta. Salin alin sanin hali da ya fi sanin kama ya sa ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka nema masa aure. Nan take aka ba su tare da haɗa musu da sanya musu rana aka yi komai. Tun daga ranar Bakura ya sha alwashin wannan tafiyar da Zina za a yi, shi da shi ke ba da lokaci kuma ba zai tsaya ba. Nan Hajiya Kursum da Hajiya Ashe suka shiga shiri. Kwana 4 ya rage biki suka tafi Maiduguri. Duk yadda Bakura ya so ya tafi da Zina, wannan karo ma Hajiya ta hana. A cewar ta sai dai ya tafi da Ni'ima idan yana so ya je da matarsa, idan kuma ba zai je da ita ba to sai dai kawai ya huta. Jin haka ya ce duk su zauna, ba zai je da kowa ba daga cikinsu.
Duk da Hajiya bata so da haka ba, duk inda Bakura zai shiga idan Hajiya na kai ko za ta ga Zina. A ranar da aka ɗaura aure, ita da danginsu ashe suka ɗauko amarya zuwa Abuja, shi ma Bakura da malam motar su na bayan na su Hajiya. Biki kam ya ƙawatu sosai. Kwanan kuwa dangin amarya da dangin Hajiya ashe duka suka gama komai aka tattara. A lokacin da amarya take gidan Hajiya, bayan tafiyar su ne Hajiya Kursum ta ɗauki amarya zuwa gidan mijinta a Gwarinpa LID. Hajiya ta jima tana musu nasiha, sannan suka yi sallama, shi ma Bakura bai daɗe ba ya musu sallama ya tafi. Tun bayan biki Hajiya take fama da zazzaɓi, amma a lokacin an ɗauka ciki ne. Hakan ne yasa babu wanda ya damu. Bayan kwanaki 2 ganin jikin nata babu daɗi ne yasa Bakura ya ce wa Zina tana ta gama aiki su je ta gaida ta riƙa duba ta, saboda yadda yanzu gidan ya kasance babu kowa. Idan Zina ta zo yau, gobe sai kuma amarya ta je, amma ita bai faɗa mata ba saboda ba a gidanta yake kwana ba. Zina bata wani abu ba, yadda Bakura ya ce haka take yi. Ranar da ta fara zuwa, lokacin Hajiya na ɗaki kwance, haka yasa suka shiga har ɗaki, har bedroom ɗinta. Sun gaisa, Bakura ya ce, "Hajiya, ga Zina nan za ta riƙa taya ki zama in kina da buƙatar wani abu." Take ta ce ba ta buƙatar komai, saboda haka ta fita mata a gida. Idan ba haka ba za ta yi masa Allah ya isa, kuma ba za ta yafe ba. Kai jama'a, ku ji wannan lamari don Allah. Lokacin da Hajiya take faɗan haka, Kairi yana zaune kusa da Miro tana wasa. Wannan wani irin baƙin hali ne don girman Allah. Wannan kenan. Jin haka yasa Bakura cewar Zina ta tashi ta tafi gida abinta. Zina ta sa hannu za ta ɗauki Kairiya, kuka ta sa tana ta zillo kan ba za ta je ba. Jin kukanta ya sa Hajiya ta ce, Idan kin san dai ba daga gidanku kika zo da ita ba, to ina buƙatar ki ajiye ta ki bar nan. A sanye ta bar ta ta cire hannu daga jikin Kairiya ta fita zuwa gida. Zina na fita, Hajiya ta ce wa Bakura ya kira mata amarya ta zo. Kai kai kai, ku yi haƙuri, kun ji tun ɗazu sai dai in ce amarya, ban faɗan sunan. Bakura bai mata musu ba, ya ɗauki wayar sai ya fara kiran amarya. Ashe kuwa lokacin da Bakura ke kira tana kallon waya, tana kallo amma bata ɗaga ba. Haka yasa ta zuba wa wayar ido. Bakura ya ta kira har ya gaji bata ɗaga ba, ya ce Hajiya sai dai ta yi kira. Ya ce ta ce sake kira, wataƙila ba ta kusa da wayar ne. A karo na biyu shine ta ɗaga wayar tare da sallama. Bayan sun gaisa ne ya sake sanar mata Hajiya fa ba lafiya, kuma ta zo saboda ita kaɗai ce a gida, ko za ta samu abokiyar hira. To kawai ta ce, sannan ta kashe waya. Hajiya da murnarta, Bakura ya ce, "Bari na je na dawo kafin ta zo." Hajiya ta amsa da to. Tun da ya fita Hajiya ke sa zuwa take zuba ido domin ganin ta shiru. Ganin har azahar ta yi bata zo bane yasa ta ɗauki waya ta kira ta. Tana kallo ta ki ɗagawa. Ringin ɗin wayar ɗin na tsinkewa ta ce, "Ba zan zo ba, haka kawai na zo ki addabe ni da masifa." Wannan kenan. Bakura bai dawo gidan Hajiya ba sai bayan la'asar. Yana zuwa Hajiya ta sa masa kuka. Ganin haka ya sa hankalin shi ya tashi. Da sauri ya je kusa da Hajiya na tambayar ta me ke damunta. Ta ce masa kanta ne ke ciwo kamar zai rabe biyu. "To kin sha magani ne?" "Na sha, amma har yanzu bai sauka ba. Gashi baki ɗaya jikina ya min nauyi kamar ba tawa ba. Ina Ni'iman ɗin ne? Bata zo ba." "Bata zo ba kuma kamar ya?" Shiru Hajiya ta yi. Nan take ɗauko ya zai kira ta, Hajiya ta hana shi. Dole ya haƙura da kiranta. Nan ya zauna ya ci gaba da kula da Hajiya har dare. Bai dawo gida ba yasa Zina ta kira shi ta tambaye shi yana ina. "Ina gidan Hajiya," kai tsaye faɗa mata amsa. "To ko dai na zo ne?" "Ki bari kawai, da safe zan shigo." "To Allah ya kai mu, Allah ya bata lafiya, na gode." Abin da ya ce kenan suka yi sallama. Daga lokacin Bakura bai sake kiran amarya ba, ita ma bata neme shi ba. Ko gidan Zina baya zuwa, yana kusa da Hajiya. Ganin jikin nata kamar yayi zafi ne Bakura ya ɗauke ta zuwa asibiti. Yana zuwa ko likitoci suka duba suka ce abin babba ne, aka bata gado. A cewar dokta jininta ya hau sosai, duk suna iya ƙoƙarinsu a kanta, ciwon kullum sai ƙaruwa yake. Bakura yake kwana da ita, babu yadda Zina bata yi ba akan ya barta ta riƙa kwana da Hajiya, yaƙi. Ita kuwa goge bata ma kira su ba balle ta san halin da ake ciki. Ranar da Hajiya ta yi kwanaki 4 a asibiti suka tashi babu hannu babu ƙafa, bakinta ya koma gefe. Cikin dare likitoci suka yi iya ƙoƙarinsu amma lamari ya gagara. Bakura kuwa idan banda kuka ba abin da yake. Nan fa ya sanarwa Daɗi abin da ke faruwa. Daɗi ya ce da Bakura ya ɗauke ta yi Egypt kawai su haɗu a can. Jirgin ƙarfe 10 suka bi zuwa Egypt.
Kafin su isa tuni Daɗi ya kammala komai da batun asibiti da su kai kawai ake jira. Suna isa aka ɗauke su zuwa asibiti. Nan fa doctor fara duba ta, sai da ya gama dube-dube wadda zai sannan ya faɗa wa Daɗi irin abin da za a yi da kuma adadin kuɗin da za a kashe. Da ke ba damuwar shi ba ne kuɗi, kawai ya biya. Sannan yin doctor yake faɗa musu za ta kai kamar wata 2 ana jinyarta, kuma ya kamata a samu wani kusa da ita. Jin haka ne yasa daɗi ya kama Bakura, suka fara tunanin wanda zai zo ya zauna da ita. Ganin wa tafi kusan haka kusan wata guda, hakan ya sa Bakura yanke shawarar tafiya zai ɗauko amarya tun da yarinyar ƙanwarta ce. Washe gari Bakura ya koma Najeriya, kai tsaye gidan ta ya nufa, tun da yana nema ne a gare sa dole a gare ta dole zai yi haƙuri da duk abin da za ta masa. Tana zaune tana cika da batsiya, Bakura ya dokar da kansa ya ce, "Kina lafiya? Ya gida? Ki haƙuri, na yi tafiya ba tare da na sanar da ke ba. Hajiya ce babu lafiya, jiki sai a hankali, tana asibiti a Egypt." Ta juya kanta da sauri ta ce, "Subhanallah, jikin ne haka? Wallahi yanzu haka ma zuwa na mu tafi tare da ke, saboda doctor ya ce za ta iya wata 2 kuma tana buƙatar wani a kusa da ita, kuma mace." To Allah ya sauke, amma fa a gaskiya ni ba zan iya ba. Haka kawai saboda ni ce yar wahala shine za a ɗauke ni na yi zaman jinya? Ba a kai ni zaman daɗi ba sai na wahala da ya zo, ba da ni za a yi ba. Yau ba masifa yake ji ba, haka yasa ya shirya ya shiru har ta ƙare, sannan ce, "Hajiya ce fa, idan bata ci darajar uwar mijinki ba, ya kamata ta ci darajar yayar mamanki." Yayan mamata ce aiko, ba fa mamata ɗin ba. Saboda haka babu inda zani, iyakaci na dai da ita addu'a in zan iya. Ran Bakura ya mugun ɓaci, a fusace tashi ya fita zuwa gidan Zina. Yana shiga bai tsaya ko ina ba sai bedroom. Kan gado ya hau tare da tuɓe kayan shi. Ya rasa ma me zai yi. Rubda ciki ya kawai, ƙulla na zuba a idanunsa. Zina tana jin haka bata san ma ya aka yi shigo bedroom ɗin ba, kawai ganin ya kwanta ne ya sa Zina ta duba babu lafiya. Kusa da shi ta zauna, a hankali take masa magana. Ganin yadda take ne ya sa Bakura ya faɗa mata damuwarsa. Take ta ce, "Akan wannan ne shine zaka tada hankalinka? Idan ka amince kuma ba zan takura ba, ba zan zama takura ba, me zai hana ni na je? Na amince zan je na jinyar ta zuwa lokacin da Allah zai bata sauƙi." Da sauri Bakura da ke kwance miƙe tare da faɗin, "Da gaske mai Zina zaki min wannan?" Kai kawai ta ɗaga masa tana dariya saboda daɗi. Bakura bai san lokacin da ya rungume ta ba. Nan fa suka fara haɗa kayan tafiya. Da safe jirgi ya tashi za su bi na safe zuwa Egypt. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Zina. Haka zalika babi na ɗaya a cikin littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe. To alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe. Amma kafin in rufe wannan babin, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon da na gani. Allah sarki. Wannan ɗan sanarwa ne ya zo daga Hauwa S. Zaria. Kai, an ce ba ni da kunya. Sunan nan fa sunan surukata ce. To amma wani ɓangare ai sunan kakata ce. Dole zan isar, dole kuma zan faɗa, ya zan yi. Sadaukarwa ne ga taskar ɗan Hamza. A gaskiya na rasa ta ya za a yi na fara, domin gaba ɗaya ba ni da kalmomin da zan yi amfani da su wajen godiya a gare ka, sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi. To, amin summa amin. Ni ma na ga saƙonki kuma na gode, na gode. Allah ya bar zumunci. Wannan littafi sadaukarwa ne a gare ka kai da babana Abubakar Sadiq namiji. Allah ya amintar da kai, ya sa ka fi haka, ya kare kai kuma bani uwa ta gari. Wannan saƙo kuma insha Allahu zai isa ga babanki Abubakar Sadiq. Ni ma kuma ina amsawa da amin amin. Allah ya kawo uwa ta gari. Za mu ji daɗin hakan kuma. Domin mu ma yanzu mun ƙosa da mu ga ya bar zaman tuzurancin nan, ya yi auren nan ya huta. Saboda yanda lamarin yake dole sai da auren. In ba haka ba kam to yaudara zai shiga ciki. Kuma saƙonki za mu yi ƙoƙari ya isa ga babanki don ganin mun Wuce wannan ɓangaren. In ba haka ba, to na dai yi shiru. To shi kenan, sai nan kuma da ke ƙorafi. Kamar yadda kika ce na ji ƙorafinka sosai akan Aisha, ai haƙuri ba laifina ba ne. Haka ta ɗoro mana kaina bisa wuyata. Afuwan, afuwan, hakan ba zai sake faruwa ba. Ko ba komai nema Aisha uwa ce a gare ki. Ta ɓangaren uwa Aisha kakata ce. Ta ɗaya ɓangaren kuma Aisha wata ɓangare ne na jigon rayuwata. Ta wani ɓangaren kuma Aisha masoyiyata. Kai, ban ma san me zan ce ba. Ko kaɗan babu laifi. Kuma haka zancen naki yake. Uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Hakika na yarda da wannan, na yarda, na ƙara yarda. Na ga zahiri, na gani a aikace, na gani a ido biyu. Uwa mafi uba, tabbas haka zancen yake. Ai babu ma haɗi. Duk wanda ma ya ce zai haɗa uwa da uba, to haƙiƙa ya babban kuskure. Saboda uwa ta daban take. Don haka nake cewa na ga saƙonki ne ma kuma na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Don haka sai mu ci gaba da labari. Da fatan saƙo zai isa zuwa inda aka tura shi. Bayan sun gama komai, isar su Egypt kenan. Yanayin da Zina ta gama ta ga Hajiya a ciki ne ta yi matuƙar tausaya mata. Kusan ba ta ma magana, ba a magana. Daga ita har Bakura babu mai ba wa ɗan uwansa haƙuri. Dadi ne ƙarfin hali kawai yake musu magana. Da kuka ba shi ne mafita ba a gare ta, addu'a take buƙata. Tun daga lokacin da Zina take har Bakura babu abin da suke wa Hajiya sai addu'a. Addu'a ake mata, har a ruwa ana bata tana sha, ba su fasa ba. Ana mata tana shafa mata a jiki. Likitoci su ma suna ƙoƙarin su. Su ma suna iya ƙoƙarin su, amma duk a haka shiru kake ji kamar wai an shuka dusa, babu alamar sauƙi. A ƙarshe haka ta kasance a kwance, in kashi, fitsari duka a haka. Ganin haka ne yasa aka koma mata amfani da pampers. Allah sarki, na safe daban, na rana daban, haka na dare daban. Wani lokaci ana sa mata ma take ɓatawa. Duk kwana 2, kwana 3 da yake zuwa daga zamani yake duba su. Haka Bakura lokaci lokaci yake zuwa Najeriya ya dubo shago da shi kawai. Da yake akwai amana tsakanin shi da yaran, haka yasa suke tafiyar da harkar business ɗin yadda ya kamata, sai dai abin da ba za a rasa ba. Sati 2 Hajiya ta yi a Egypt aka sanar musu Am Abuwa da Yana. A ranar da aka sanar da su, washe gari ta iso daga China zuwa Egypt, ita kuwa Yana bayan kwana 3 sannan ta zo. Am Abuwa ta yi kuka ba kaɗan ba. Daga lokacin ta roƙi mai gidanta arzikin za ta tsaya ta yi jinyar mamanta, da yake mai fahimta ne bai nuna damuwa hakan ba. Sai da ya yi kwana 3 sannan ya koma ya bar ta a gun ɗin. Daga lokacin komai tare suke yi, haka yasa aka yi wa Zainab aikin ya ma Zainab sauƙi ba kamar da ba. Sati guda Yana in sati ɗaya ta yi ta koma England wajen mai gidanta, da yake shi bai zo ba, ita ce kaɗai ta zo. To a can ƙauye kuwa, tun bayan rasuwar Malam Shehu, Zainab ta fara ganin canji daga gun Usman. Zagi da gori ba a magana daga shi har danginsa, balle tun da asiri ya tonu kowa ya san Rakiya ce ta sanadiyar Malam Shehu ya kori Amina daga gari, ya sa kullum magana in ya tashi tsakaninta da dangin miji ba su mata ta wasa. Yanzu haka fita unguwa gagarar ta yake yi, abinka da ƙauye, gida suna gidan suna, gidan biki, duk wani abu idan jaje ta je ma ba su da aiki sai habaici, wasu ma a gabanta suke mata. Bayan sati da komai da bikin ƙanin Usman ya tada maganar aure, saboda so yake yi yadda aka haife shi shi ma ya haifi nashi. Zainab da rashin haƙuri da ɓacewar basira kuma da masifa, wai gwano baya jin warin jikinsa. Zainab na jin sunar yarinyar da Usman ke so ta hau masifa da bala'i, tana faɗin wallahi in dai ina raye ba za ka auro karo ba wacce ta ƙare rabawa maza kanta a waje. Duk garin nan babu uban da bai san uwa na 'yar iska ba ce. Dariya ya tare da cewar da gaske ke Zainab, idan kin san abin da ake kira kunya, kina da bakin da zaki buɗe ki kira wata da sunan karuwa? Wallahi idan ba tonon asiri kike nema ba, to lallai kam ki kiyaye ni. Nema kike na miki tonon asiri a garin nan, gwamma ki kama kanki da bakinki. In har kika ci gaba da aibata min matata, to na lahira zai fi ki jin daɗi. Banza yar iska mai mugun hali kawai. Duk garin nan babu wanda bai san mugun halin uwarki ba.
Buɗe baki Zainab ta ce, ba dai uwata ba wallahi. Kafin ta rufe ta je Usman ya ɗauke da wani mari da naushi haɗe da shaƙa tare da faɗin, sai uwarwa kenan. Cewa ne sai uwarwa. Shiru ta yi saboda hakan shaƙan da ya yi mata ya sa ta kasa magana. Usman ya ci gaba da cewa, babu mamaki zaman gidan kika gaji da shi. Idan ban da butulci ma kina da bakin magana? Har ke kina da bakin da zaki buɗe ki ce zaki zagi wani wai dan yayi karuwanci? Ƙwalla ne kawai ke zubowa daga idon Zainab. Ganin haka yasa Usman ya sake ta tare da binta da tokari. Faɗuwa ƙasa ta yi tana kuka tare da faɗin, Allah ya isa mugu shege kawai, wallahi Allah zai saka min. Kai da gaske? Ashe dai wadda Allah zai saka wa a duniyan nan suna da yawa. Muguwa azzaluma kawai. Duk na tattara a ci burin zan zara ƙarƙashi amarci, ni ma na ji abin da kowa ke ji a daren farkonsa, ashe muguwa ta riga ta ba ma wani a gari. Sannan aka kawo mini ragowa. Wallahi sai Allah ya saka min, kuma insha Allahu sai kin kwashi kayanki a hannu. Daga lokacin Usman ya kasa zaune ya kasa tsaye gidan su uwa ne a dole sai da suka rage kwanakin bikin nan da aka yanke. Ganin haka yasa suka rage zuwa sati 2 mai zuwa. Nan Usman ya shiga ya gyara gida, ɗakin uwani ya sha gyara da fenti, har bakin ƙofa sai da aka bashi farin fenti da bisa farin alli. Bakin ƙofa aka shiga aka yi haka aka yi na siminti. Yanzu tsakanin Zainab da Usman magana dai baya daɗi, baya haɗa su. Ganin haka yasa ta yi yaji zuwa gida, sai dai ba a yi sa'a ba saboda lokacin da ta je haƙuri Rakiya ta bata ta ce ta koma ɗakinta, domin ita ma yanzu ta kanta take, abin da za ta ci neman gagaranta yake, haka yasa dole ta koma. Usman ya rufe ɗaki ya kwanta, ya ji ana buga ƙofa kamar ba zai tashi ba saboda lokacin ya fara bacci. Jin bugun ƙofar ya ƙi ƙarewa ne ya sa miƙe buɗe ƙofa. Suna haɗa ido ya kwashe da uwar dariya tare da harara. Ba tare da sun yi wa juna magana ba suka kwanta. Da safe kowa shirya zai fita. Da sauri Zainab ta miƙe tare da kiran sunansa ba tare da ya jiyo ba ya ce, lafiya? Za ka fita baka ban kuɗin cefane ba, kuɗin kunun safiya. Ki je inda kika je jiya man ba tare da kin sanar da ni ba, ki je su baki kuɗin kunun. Me kake nufi kenan Usman? Abinda kunnen ke zai miki shi nake nufi, amma dai ka san idan baka bani abinci ba Allah zai kama ka, ba zai barka ba ko? Kamar yadda ke ma Allah ba zai barki ba ko? Allah ya isa ma uwarki kenan. Usman ne ya faɗi haka tare da ficewa daga gidan. Kuka take yi kamar me saboda magana ma ta gagare ta. Ranar Talata aka ɗaura auren Usman da Aisha uwa ne. Oyo Allah, Usman baki har kunne, gidansa kuwa ‘'yan uwansa sun cika da makil, habaici kuwa ba a yi ba a magana. Haka yasa Zainab ta kasa fita daga ɗaki. Da daddare aka kawo amarya gidan miji. Zainab ta yi kuka har ta gaji. Bayan mata sun watse, ango da abokai suka shigo. Na tabbata kowa san dai shegantakar da ake yi a ƙauye idan aka rako ango. Kun ga kenan ba sai na ɓata lokaci wajen muku bayani ba. Bayan sun fita ne Usman suka yi abin da ya kamata, sannan suka yi alwala tare da sallah raka'a biyu. Bayan sun ɗan yi cece da lashe-lashe, Usman ya tambaye ta abubuwan da suka shafi tsarki, duk ta ba shi amsa. Bayan sun wanke baki sun kwanta ne. Ohoho, duniya daɗi kai, yau duniya daɗi kashe ni, aiki ga mai yin ta, idan ba ka yi ba ni waje. Tunda Usman ya fara romansin na uwa ne gaba ɗaya ruɗewa ya kamar wadda bai taɓa kwanciya da mace ba. Shi kanshi bai san lokacin da ya ɗauke ta zuwa gado ba. Babu arziki ya tuɓe uwa ne, saboda idan ya ce zai bi ta arziki to lallai kan ba zai samu yadda yake so ba. Wani irin tsotso yake yi ma uwa ne kamar zai haɗiye su. Duk uban kukan da take bai sa ya ƙyale ta ba. Garin tsotso ko bai san lokacin da ya cije ta akan nononta ba. Ihu ta sa tana faɗin, zaka kashe ni Usman. Sai da ya sha mai isarsa sannan ya koma ga babban gida. Ihu uwa nake kwararawa tuni tana neman macece, amma ina, domin Usman ya riga ya nisa. Kukan da take yi ne kawai tare da wani irin gurnani kamar wani tsohon zaki. Tun uwa na magana har baki ya mutu, shi ko Usman ko a jikin shi, domin bai san tana yi ba. Usman bai ƙyale uwani ta huta ba sai da ya kai ga gejin da yake kaiwa sannan ya sauko. Lokacin jikinta ya gama mutuwa. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta tare da jin daɗi. Tun da bacci ya ɗauke su ba su farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Yana tashi ya tashi ya yi wanka sannan ya haɗa uwa ne, sai da ya taimaka mata ta yi wanka sannan ya fito. Allah sarki.
A lokacin Zainab na kallon su ta labule har ta kasa tafiya ma. Usman ne ya ɗauke ta zuwa ɗaki. Wani baƙin ciki ne ya tokare wa Zainab wuya, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Sai da suka yi sallah sannan Usman ya ɗauki kofi ya je gun mai shayi ya sayo mata shayi. Suna sha suka kwanta shiru. Zainab da ta ji ga kuma uban yunwar da ke addabanta tun tuni, tun bata yi niyyar zuwa gun Usman ba maganar abin karyawanta, har sai da ta gaji da jira, dole ya sa ta je ta yi sallama ba tare da ya tashi ba. Ya ce, "Lafiya? Da Allah ka fito mu yi magana." Faɗi take, "Ka fito mana." Ce, "Ba sai na fito ba, kawai ke ina jin ke." Kamar za ta juya, amma idan ta yi zuciya ya za ta yi da yunwar da ke addabar ta? Dole ya sa ta ce, "Kuɗin abin karya na zo amsa." Ba tare da ya ce komai ba, 50 ya ɗauka ya hurga mata a ƙasa. "Ki shigo ki ɗauka." Ba yadda za ta yi, dole ya sa ta shigo. Jin shigowarta ne sa Usman ya ƙara matsa Uwani a jikin shi. Ita kuwa tana bacci, bata san abin da suke ciki ba. Ƙwalla ne suka zuba suka cika wa Zainab ido. Da sauri kuwa ta ɗauka ta fice daga ɗakin. Daga lokacin Usman ya canza kwata-kwata. Kuskuren ɗakin Zainab ma baya yi. Kuskure kaɗan idan ta yi masa to za ta sha duka da baƙar magana, balle yanzu da ya samu Uwani a cikakkiyar mace. Gori da cin mutunci da habaici kam, kai abin ba a cewa komai. To, ƙalubale gare ku ‘'yan mata. Kun ga dai bambanci, kun ga yadda ya kasance a gare ta. Kai abin ba a cewa komai. Ba sai na ƙara muku bayani ba, saboda a hankali za ku fahimta. Kuma kun ga da ya kasance lokacin da ta je gida ma Rakiya bata bari ta zauna ba. Haka yasa al'amura suka taru suka cunkushe wa Zainab, ta rasa uwar tayinta. A ɓangaren Rakiya da Sadiya kuwa, kullum cikin takalan Sadiya take da masifa. Shi kuwa da yake ba haka ne a gabanta ba, shi yasa ba ta sauraron Rakiya. Talla kuwa da take ɗora wa su Hauwa da Fatima duk ta sauke. Dama rashin mataimaki ne yasa haka, amma yanzu kullum alhamdulillah, banda kayan abincin da Bakura suke turo mata, ga kuɗin da Bakura ya bata ko da za ta buƙaci wani abu. Shi yasa ma yanzu bata wani abu, bata da lokacin Rakiya. Ganin za ta matsa mata ne kawai katanga yasa ta aka ja musu layi tsakani, sai dai idan sun haɗu a bayi ko kuma a gun murhu. Hakan ma ba ƙaramin baƙantawa Rakiya rai yake ba, shi yasa kullum cikin neman faɗa take yi, amma Sadiya ba ta kula ta. Sai kuwa Hauwa da Fatima da suke duk safiya da za su yi, Sadiya take tura su su je su gaida Rakiya, amma kuma har ruwa take sawa su ɗiba mata, saboda yanzu ba ta da wani yaro a gaba. Shi yasa ma Sadiya take sawa su taimaka mata. Duk Rakiya ba ta gani zagi da cin mutunci da take musu. Idan su Hauwa sun je sun faɗa wa Sadiya, sai dai ta ba su haƙuri, a cewar ta wata rana sai labari. Satin Usman da Uwani 4 da aure, Uwani ta fara zazzaɓi daga amai. Ganin haka yasa ya sanarwa innarsa. Ba da ɓata lokaci ba ta zo. Halin da take ciki ta garar, ta ce ciki ne yasa ta ɗauki Uwani zuwa asibiti. Ana zuwa gwajin farko aka ce Uwani na da ciki. Daga nan maman Usman da shi kansa suke murna. Tun daga lokacin Usman da maman Usman suka hana Uwani aikin komai. Ta ce ko da wasa kada Usman ya sake ya bari ta wani aiki a gidan. Idan Zainab ba za ta yi ba, to lallai kuwa ta kama kanta, domin yanzu zamanta a gidan Usman tamkar taimako yake, domin ko abincin da take ci ya isa mata masa duk abin da ya sa ta ba tare da ƙorafi ba. Haka yake shagwaba kuwa a gun Uwa ne sai abin da ya gaba. Ta mance ta mace. Shi kuwa Usman zai yake kamar ya amshi cikin da ke jikinta ya taimaka mata. Wa ya ga su Uwa ne da ciki? To shi kenan. A can kuwa garin Borno, tun bayan tafiyan da aka yi da Hajiya Kulsum Egypt, ‘'yan uwanta da hankalinsu bai kwanta ba da abokan arziki, kowa cikin jimame suke, amma babu wanda ya tunanin zuwa ya dubo ta saboda ba a Najeriya ba ne. Maman amarya ce kawai ta so ta je ta dubo ta ‘yar uwarta, sai dai ina ba hali, sai dai ƙarfin hali kawai. Hakan ya sa ranar wata Asabar suka haɗu suka yi family meeting, aka fara sawa kowa abin da zai bayar. Lokacin da aka haɗa kuɗi ba mai yawa ba ne, saboda hannun ba daidai ba ne, yatsun hannu ma ba ɗaya ba ne. Haka ya sa gaba ɗaya suka haɗa ce tunda abin ya zama haka, shugabarsu gwamna a tura musu kuɗin nan kawai zai fi. Tunda ya zama haka, a tura musu kuɗin, saboda yadda Alhaji ke hidima idan sha'ani ya tashi bai kamata su zuba ido ba. Washe gari Monday aka tura musu kuɗi. Lokacin da Daɗi ya ga kuɗin nan ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Kiran su yayi baya ɗaya bayan ɗaya musu godiya. Ƴan uwa, wai shi wai me shi fa kenan?
Ina ga kuma wadda ba shi da shi. Gaskiya kam wannan haka yake ne, wadda yake da shi ma kenan in ka masa kyauta zai ji daɗi, balle kuma wadda bai da shi, balle kuma duk kuɗin kogi, duk kuɗinka ai kogi bata ƙi ƙare ba. Taimaka ma ƴan uwa ba ƙaramin ɗaga maka darajar ka zai ba a dangi. Kana da shi ka taimaka. Kai mai ƙaramin ƙarfi ma in ka ɗan ba da abin da ya sawwaƙa, baka sani ba hakan yana da daɗi, sai larura ta same ka. Allah dai ya samu dace. A ci gaba da labarinmu a can Egypt kuwa, alhamdulillah, duk tsanani na tare da sauƙi. Ciwo kuwa ko ƙaryar arzikinka ne, to ciwo ta wuce misali, ba ƙaramin jarabawa ba ce a gun ɗan adam. Allah idan ka tashi jarabtar mu, Allah ka jarabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka, kuma ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar, amin ya Allah. Alhaji Aliyu, a yau da Hajiya Kursum take da wata 2 cif cif a Egypt ba tare da ta san inda kanta ke ba. Zina da Abuwa ne suke ta abubuwa, kai har ma da Bakura suka cika. ‘Ya'yan sun cika ‘ya'yan albarka. Muddin Hajiya za ta kula kuwa za ta saki jikinta, ko kashi ko fitsari, to fa da Bakura za a yi aikin wankan wanke kaya tare da komai da duk wani abu. Baya kyamar hakan. Zina ita ma haka. Yau cikin dare daga Zina har Bakura suna doke a kan Hajiya, dukansu suna mata karatun Alkur'ani mai girma a kunne. Bakura na kunnen hagu, Zina na kunnen dama, Ama Abuwa tana kwance ita da Kairiya suna bacci saboda sun gaji. Suna karatu kenan babbar yatsan Hajiya ya fara motsi ba tare da sun lura ba suka ci gaba da karatu. Dama duk dare idan fa doctor kafa ya ɗauke, doctor ya ɗauke, haka suke mata in komai ya wuce. Can sai motsin da kafanta yake lokacin suka lura Zina ce ta fara gani, hannu ta yi amfani da shi wajen yi wa Bakura nuni. Ganin haka yasa suka zurfafa da karatun da suke. Sun fi minti 30 suna mata karatu ba tare da Hajiya ta buɗe ido ba. Kamar daga sama suka ji tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyakacin abin da Hajiya take ta maimaitawa kenan. Allah ka ba mu yara masu son mu, ba wai waɗanda mu muke so ba. Shi yasa a duk lokacin da aka yi bawa ka bawa ya tashi roƙon ubangijinsa, ya roƙi abin da yake da kyau. Allah ya ce kada ya ce ga shi abin da yake so. Yana da kyau ka nemi zaɓin Allah, domin kuwa duk abin da ya zaɓa maka to da yardan Allah alkhairi ne a gare ka. Ba mace kaɗai ba ma take jin ƙan uwa, har namiji yana jin ƙan uwa, bare kuma mace. Kai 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 kai, Allah ka ba mu ‘ya'ya masu albarka, amin. Daga lokacin da Zainab har Bakura dukkan su ƙwalla suke yi tare da godiya ga Ubangiji. Ba su daina karatu ba. A hankali Hajiya Kursum take ƙoƙarin buɗe ido, tana buɗewa ko sau uku tana rufewa, sannan ta buɗe su. Ganin su Zina da Bakura ne a kanta, hawa yake zubo mata ta gefen ido. Haka su ma suka rungume ta suna kuka. Lokacin Am Abuwa ta farka, ganin abin da suke yasa ta sauko daga gadon take ta kwantar da Kairiya ta yo kansu. Kamar a mafarki ta ga idon Hajiya a buɗe, cikin kuka ta rungume ta. Nan Bakura ya sanarwa Daɗi, ya koma ya sanarwa doctor. Nan fa suka zo suka yi mata abin da ya kamata tare da ƙarin drip da ke hannunta. Aka gama komai. Kafin safiya Hajiya ta fara magana. Ganin Zina ne sa Hajiya jin kunya, domin a halin yanzu ta rasa gane abin da ya kawo Zina gare abin da ya kawo Zina inda take, ita da take son ganin amarya, amma kuma sai ga ta Zina ce take ta faman aiki a kanta. Am Abuwa ta kira ‘yan uwa da abokan arziki ta sanar da su, har da Hajiya Ashe. Hajiya Ashe na jin haka ta fashe da kuka. Washe gari ta shirya ta taho Egypt gun Hajiya Kursum. Suna haɗuwa da kuka ta rungume Hajiya Kursum. Idan kuma muka koma gida Najeriya, tun daga lokacin da Bakura ya tafi da Hajiya bai sake waiwayar amarya ba, duk da yana zuwa Najeriya duba shago, amma bai taɓa tunanin ya je inda take ba. Iyakacinsa gidan Zina, a nan zai je ya kwana, har ma ya gyara mata gida kafin ya koma. Idan kuma maganar buƙata ne, a can ɗin ma da matarsa yake duk abin da yake, duk da ba shi ne a gabansa ba, amma tsakanin mata da miji sai Allah, sai dai idan ba su samu guri ba. Hakan ya sa ya tattara lamarin amarya ya zube gefe guda. A halin yanzu har mantawa yake ma yana da wata mata, amma maganar abin da ya sa yana ta masa ya tsaya a ranta ba kaɗan ba, a ran shi kai. Duk da kamar Bakura yana da amarya, amma a ganinta ai zub da kai mutunci ne a ce Wai ita ta ɗauki waya ta kira shi bayan ta ji labari yana zuwa Najeriya, amma bai iya zuwa duba lafiyarta ba. Tunda haka ya zaɓa kansa, ita ma ba za ta kira ba ko da shekara nawa sai, domin ta san ko da ta kira shi ma ta san cewa zai yana da mara lafiya. To ina ruwana da rashin lafiyarta, tunda ba uwata ba ce, ta mutu ma mana. Daga ɓangare kuwa can yan uwan Maiduguri suke ta waya da Umma, haka take ta zama ta shirya komai, ta shirya Umma ta ƙaryar, tana ba ta labarin jikin Hajiya. Ita kuma Umman tata duk abin da za ta faɗi tana yarda, saboda a duk lokacin da za su yi magana kamar wata mai Allahn musuru ne, duk abin da za ta faɗa yana zuwa iri ɗaya da abin da Daɗi yake faɗa musu akan Hajiya. Kwanan Hajiya ashe ta yi kwanaki 7 ta dawo gida jiki sosai sai san barka duk, domin a ɗakin yanzu Hajiya tana iya yin komai da kanta, sai dai wadda ba za a rasa ba. Su Zina dai da Bakura ba su da wani abu sai dai addu'a. Tun tana suna yi tana yi su bata ta sha, duk da rashin ganin ni'ima a gunta yana damunta, amma doctor ya ce ta daina yawan surutu, yana taɓa abin da ya shafi zuciyarta. A lokacin da mijin Abu yake zuwa duba Hajiya ne ta ce haɗa kaya kawai za ta bi, za su ta haɗa kayan ta tafi mijinta. Ta gode wa Allah, ya san Allah ya mata albarka, babu musu ta amsa da amin. Da shike ɗan albarka ne ya yafe, ya ce ta zo ta zauna ta ci gaba da jinyar Hajiya har lokacin da za ta samu sauƙi. Yanzu haka na gode, gobe zai koma gida, wai zan koma gida Najeriya. Nan suka yi sallama, kuɗi mai yawa ya ba wa Am Abu tare da sallamar su sai ya sake dawowa duba mai jiki. Ita kuwa Yohana tunda aka kawo Hajiya sau ɗaya ta zo, tunda ta zo ta tafi bata ƙara waiwayenta ba. Bayan wata ɗaya da jin sauƙin Hajiya aka sallame su, domin yanzu kuwa ta dawo daidai. Daɗi ne ya so ya biyo su biyo Germany su ƙara hutawa, amma ta ƙi, don haka suka kwashi kaya gaba ɗaya zuwa Najeriya. Suna isa Hajiya ashe da Mala suka tarbe su daga airport, nan suka ɗauke su har gida. Abinci kuwa kafin su isa Hajiya ashe ta ba da odar komai an gama. A nan gida suka hunta suka huta, har ma da su Zina. Hajiya ta ce su bari su huta kafin su koma gida an gama aikin gyara. Kafin ƙarfe 12 gida ya cika da dangi da abokan arziki, matan abokan Hajiya da sun zo gaida mai jiki. Ba su bar gida ba sai bayan la'asar. Hajiya ta ce kai wasu har dare, saboda mijinta aminin Daɗi ne sosai. Ta so zuwa Egypt duba jikin Hajiya, abin da ya hana ta zuwa ita ma ba isasshen lafiya ne da ita ba, hawan jini ke damunta. Sai da aka yi sallar isha sannan suka bar gida ita da Hajiya ashe. Lokacin da Hajiya take kuwa da labari ya je kunnenta na dawowarsu bata zo ba sai washe gari kawai sannan ta zo a daidai lokacin da isowar 'yan Maiduguri. Wannan ya sa gida ya sake cika makil da jama'a. Wannan kenan. Lokacin da labari suka 'yan Maiduguri suka iso ne labari ya zo kawai suka zo. Gida ya cika makil da jama'a. Ganin haka ya sa Bakura ya ɗauki Zina suka tafi gidansu. Masu kuka na yi, masu jajantawa na yi. Tsakanin Bakura da Ni'ima kuwa sai ido kamar kawai a ƙaya, haka ta zuba masa ido tana kallonsa tana jira ya gaishe ta. Haka ya sa shi ma ya zuba mata ido yana kallonta. Su Hajiya da Daɗi suna ɗaki. Bakura ya sallama a ladabce ya zauna, sannan ya maida dubansa ga Daɗi ya ce, "Daɗi, ina da magana da kai, amma kuma ina so ku fahimce ni da kyau." Daga Daɗi har Hajiya sun tattara hankalinsu akan Bakura. Bakura ya fara faɗa musu tun daga yadda zaman su yake da amarya da kuma yadda suka yi lokacin da ya zo ɗaukar ta. Hajiya hmm hmm kawai take ta yi. Bayan sallar isha lokacin da suka haɗu a falo ana hira, Hajiya Kursum ta tada magana gaban yan uwa duka suka zo, wadda suka zo daga Maiduguri har zuwa ɗakin jinyarta. Tun daga ranar da aka yi aure, daga lokacin da ta fara fahimtar zaman su har zuwa yanzu, kowa salati yake. Ita kuwa amarya ko a jikinta bata ma ce komai ba, sai harara da take yi daga gun. Kowa ya shiru, sannan ta kira sunan Bakura. Bakura duk ya duka ya ce, "Na'am Umma." Idan har ka cika kai ɗan halak ne, ka haifi uwa da uba, kuma ka amsa kai ɗan halak ne, ina so ka saki Ni'ima yanzu kuma saki uku. Duk jama'ar da suke gun salati kowa ya saka. Umma ta ci gaba da cewa, "Ke kuma dan ubanki har ma da uwarki ne kenan. Daga lokacin da aka baki takardanki, to ina so ki tabbatar da cewa kin nemi wata uwa ba dai ni ba. Tunda har ki kin isa ki raba min zumunci da ƴar uwa ta yayata, to kin yi kaɗan. Don haka ina so ka tabbatar min da cewar kai ba shege ba ne, ka ba ta takardanta yanzu, kuma ba na buƙatar gyara aure." Don girman Allah Umma, ki haƙuri ki yafe min. Miƙewa ta za ta haye kanta da duka kawai An yi an yi da ta ita ta ƙyale ta taƙi, ita kuma ta tashi ta gudu taƙi. Da ƙyar aka samu aka sassauto da Hajiya. Bakura na zaune bai da niyyar tashi balle ya ɗauko fefa da biro ya rubuta takarda kamar yadda aka yi. Da sauri aka riƙe ta aka koma, komai ya lafa. Hajiya ta ce wa Bakura ya kira mata Zina. Bakura na kiranta ta waya ta zo, da sallama ta shigo falo. Bayan ta gaishe da baƙi, Hajiya da take zaune ta fara bayani, tana bata bayani tana kuka haɗi da neman gafarar Zina kan duk abin da ya faru a bayan bata nan da kuma abin da suka yi. Babban yayan su Hajiya ta yi wa Hajiya faɗa tare da nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne da masifa. Shi ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne, kuma kowa da kalar abin da zai maka a rayuwa da kalar nasa baiwar ɗin. To kare ma yana da rana, balle kuma ɗan adam. Ita dai Hajiya bata ce komai ba, banda kuka ba abin da take yi. Ita kuma Zina ita ma kuka take yi tare da faɗin babu komai, na yafe mata, Allah ya yafe mana. Nan kuma maman amarya ta ce wa Bakura daga yau umarnin da take ba shi kenan, ya dawo da ita cikin gida su zauna tare, kuma kada ya kuskura ya ɗauki wani abu, kada ta ɗauki komai daga cikin da dai ba abin da ta yi. Bakura ya zuba mata ido ya kalle ta har ta ji labarin, musamman ma zuwa ta yi da kanta ta hukunta shi, tunda shi ya sa ya kasa hukunta ta. Nan aka yi dariya, masu jin Zina haka suka tausaya mata. Washe gari aka shirya zuwa gida Maiduguri. Bayan tafiyar su da sati ɗaya, Daɗi da Hajiya suka je ba ta haƙuri. Haka suka kammala aka tattara, suka ce ta faɗa musu abin da take so, in har fa bai fi ƙarfin su ba za su mata. Zina na kuka ta ce babu komai, ita dai damuwarta ɗaya ne, ummanta kawai, ummanta take so ta dawo kusa da ita. Da sauri Hajiya da Daɗi suka ce idan dai wannan ne kaɗai ba ta da damuwa. Washe gari Daɗi ya sa direba da Bakura suka tafi aka ɗauko Sadiya. Daidai lokacin da Rakiya ta biya wasu samari akan in dare yayi su zo su yi wa Sadiya da ‘'ya'yanta duka su sa musu wuta a ɗaki. Haka yasa Rakiya take baƙin ciki ba kaɗan ba. Ranar da Bakura ya isa washe gari suka ɗauki hanyar Abuja da kayan sawa sabi, babu abin da Sadiya ta ɗauka a gidan, duk sun ce ta bari. Ƙarfe 8 suka isa Abuja. Zina ta yi murna sosai. Ɗakin Hajiya aka fara sauƙen su. Sai da suka yi sallah suka ci abinci suka huta, sannan Hajiya ta ce da Zina ta je ta gyara musu sayis ɗin da Bakura ya yi samartaka kafin nan a sama musu gida. Kwanaki 2 Ama Abuwa kuwa suka zo da mijinta ya zo ya ɗauke ta su tafi gida. A lokacin kuma Abujan ne kuwa. Bayan wata ɗaya da zuwan su Sadiya Abuja, Allah ya yi wa Asiya rasuwa. Wayyo Allah. Ya mata rasuwa, an kwanta da ita ba a tashi da ita ba. Kafin sallar asuba aka sanar wa su Hajiya Kursum da Hajiya Ashe. Hajiya Kursum ta ɗauki Sadiya suka tafi tare. Ikon Allah, ashe ita ce Zina. Sai wata mata da take area suka yi wa gawar wanka suka shirya ta. Dama tun a ƙauye idan an yi rasuwa Sadiya ake kira ta yi wa gawan wanka, saboda tana da ilimin addini sosai. Hakan ya sa ta iya komai. Ta koya wa Zina. Ana 7 kuwa kowa ya watse, ya rage dai yara da babansu. Baban da ƴan uwan Asiya ba da basu da Alhaji Hussaini ba kan ya ba su yara su tafi yaƙi, amma dole yasa aka bar masa yara tare da babansu. Da yake ba su girma sosai ba, babansu yana da shi babban ciki yana da shekara 15, ita kuma bata da yake ba haihuwar wuri ba ne haka. Lokacin da zai koma bakin aiki a Germany, gidan su Hajiya ya kawo yaran nan. Tun daga lokacin haka ake, su ma a nan suka tashi ba su da damuwa. Daɗi ne ya haɗa Hauwa da Fatima ya sa su a makaranta na su Zara'u, yarinyar da yarinyar Asiya. Hajiya na da wata 2 da dawowa sannan Yahana ta zo daga bakin ƙofar falo. Hajiya ta hana Yahana shiga mata gida, babu yadda ba a yi da ita ba ta ƙi, har sai da Sadiya ta sa baki gwiwa bibbiyu Yahana ta duka tana roƙon Momi gafara. Ga tsohon cikin da ke jikinta bai hana Hajiya yi mata masifa ba da kuma nuna mata kuskurenta. Tana nan tana abubuwa. Asiya kuwa 5 kwanakinta da rasuwa nawa tun ranar da Alhaji Hussein ya zo gidan su Hajiya. Lokacin Sadiya tana falo suna hira da Hajiya ya sallama. Tun da ya shigo irin su ke kan Sadiya, ganin haka ya sa ta bar gun. Tana fita Hajiya ta dube shi yake tambayar Hajiya Kursum wace ce wannan. Bata ɓoye masa komai ba kan Sadiya. Alhaji bai tsaya nan ba suka gaisa ba balle su yi hira, kawai miƙe bar gida. Yana fita kira Daɗi, suna gaisawa ce wa Daɗi ga abin da ke ransa game da Sadiya. Daɗi ya ji daɗi sosai, sannan ya kira Hajiya ya mata bayani. Hajiya Kursum bata yi mamaki ba ko ƙasa a gwiwa, shi ma Dama ai biri ya kama da mutum. Lokacin da ta sanarwa Sadiya bata mata musu ba, Hajiya kuwa ta masa. Nan aka fara zance, ya fara zuwa zance da rashin wayo. Daga nan kuwa suka ga babansu ya zo, murna suke. Haka yasa lokacin da maganar aure ya tashi ba ƙaramin murna suka yi ba, musamman ma Zahra'u, saboda Sadiya yana koya mata duk abin da ya shafi addini. Alhamdulillah, yara suna sani sosai. Ita ma kuwa a yanzu tana murna sosai. Bayan sati 3, ranar Asabar aka ɗaura auren Sadiya da Alhaji Husaini. Da daddare su Hajiya Kursum da Hajiya Ashe suka raka ta gidan Alhaji Husaini. Kwana 3 da hakan aure suka tattara zuwa Germany, har ma da su Hauwa da Fatima tare da sauran yara garin. Haka ganin Kairiya kuwa ta iya tafiya ko ina yasa Hajiya Kursum ta amshe ta ta yaye ta, a cewar ta Zina ta huta da tsotson nan. Wannan kenan. Babi na ƙarshe a ɓangare na ƙarshe. Bayan wata 5, tun da daddare ya hana ke naƙuda. Ganin haka ne mai gidanta ya ɗauke ta zuwa asibiti, aka yi ta fama kwana 2 tana naƙuda. Daga ƙarshe aka yanke shawarar za a mata operation. Cikin ikon Allah haihuwa ya zo. Nan kuwa idan ban da kiran Hajiya ba abin da take. Daga nan aka samu baby ya fito ƙato, tamkar ta ƙafa ya fito ba ta kai ba aka sa bebin nan haka. Shi isa ta sha wuya sosai. Sati ɗaya aka sallame su, dole sa aka yi da ita gidan Hajiya. A lokacin ta ƙara sanin uwa na da daraja da muhimmanci. Karo na farko ƙara roƙon Hajiya ta yi gafara sosai. Wannan kenan. A can ƙauye tun da labari ya sami Rakiya na Sadiya ta yi aure har ma ta bar ƙasar Najeriya, ya sa Rakiya ta haɗiye zuciya, ta yanke jiki ta faɗi. Baki ɗaya yanzu babu abin da ke aiki a jikinta, ita da gawa ba maraba. A ɓangaren Zainab da Usman kuwa, kafin Uwani ta haihu Zainab ta ga abubuwa iri-iri daga gun Uwani har gun Usman, amma tun bayan haihuwar wahalar ta ɗan yi masa sauƙi, ya sa baki ɗaya ta sanyi ga lamarin duniya. Yanzu haka ko da Usman ya taso zai mata wulaƙancin da ya saba, Uwani ke hana shi. Bayan wata 5 Allah ya azurta Zainab da ciki, yayi da Rakiya kuwa yayin da Rakiya ta amsa kiran mahalicci, kiran Ubangiji, wadda a yanzu haka zaman sama muke yi idan lokacin mu yayi moma. A ɓangaren amarya kuwa, Bakura da Bakura ba ƙaramin sanyi ta yi ba, haka yasa ta roƙi Bakura gafara akan abin da ta yi, shi ma ya yafe mata. Zina kuma duk da ba mai yawan matsala ba ce, wadda ta yi musu ma su ma wadda suka yi ta yafe musu, balle ita 'yar riƙo. Dukansu Bakura ya haɗa su musu faɗa, sannan suka haɗa kai. Daga lokacin ba mai jin kansu, duk da ba gida ɗaya suke ba. Bayan wata 5 Am Abuwa ta haifi ya mace, yayin da kuma su Zina da amarya kuwa suna da ƙaton ciki. Idan muka waiwaya zamani kuwa, watan Alhaji Hussein da Sadiya da suka yi aure, a watan ta samu ciki. Haka yasa suke ta faman murna. Kakanta ta yanke saƙa saboda ciki ya tsufa, har ma tana shirye-shiryen haihuwa. To a can ƙauye kuwa, bayan watanni Zainab ya cika, ta haifi ɗanta baby boy, wadda yaro ya ci sunan Malam Shehu. Murna a gun Usman kamar zai haɗiye ta, yana son haihuwa sosai. Bayan sallar asuba Sadiya ta tashi da naƙuda, da sauri Alhaji Hussein ya kai ta asibiti. Ba a ɗauki lokaci ba ta haifi yara duk maza, daga Alhaji Hussein har yaran sai murna. Ana yi gobe suna suka dawo Najeriya, wadda aka gama komai. Alhaji Hussein bai canza wa yaran nan suna ba, haka aka bar su da sunansu. Tunda Hauwa ta zo gida kuwa, Zina ta zo gidan Zina, lokacin Mala ya zo gun Bakura, yana ganin Hauwa nan kuma ya kyasa ya tsare shi fa ya ga matar aure. Babu yadda hajiyarsa ba ta yi da shi ba, yaƙi, domin a cewarsa shi ma haihuwa yake so. Kallon sanadiyar auren kenan na ƙara matar da za ta samu ciki. Alhaji Hussein ya ce ya ji, amma ya haƙura sai ta kammala karatu tukunna na nurse da take a can kai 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 a zamani. Duk da Mala bai ji daɗin hakan ba, amma haka ya haƙura, dole ya haƙura. Satin su 2 suka koma zamani, inda yake yana jin ganinta baya iya haƙuri, yakan je har zamani can ɗin ya ganta. Ranar wata Juma'a Zina ta tashi da naƙuda, da sauri Bakure sanarwa Hajiya, ta zo ta ɗauke ta akai asibiti, yayin da haihu ta haifi tagwaye, mace da namiji. Ba a yi suna ba, amarya ita ma ta haihu baby girl. Haka yasa aka haɗa suna rana ɗaya, inda yarinyar amarya ta ci sunan Hajiya, amma suna kiranta da Amra. Na Zina kuwa ba a canza mata suna ba, haka zalika suna kiranta da Azim da Azima yaran ɗin. Bayan shekara 2, lokacin haihuwan Hauwa ta kammala karatunta, suka dawo Najeriya, aka yi biki. Cikin hukuncin Ubangiji aka ɗaura aure.
Sannan aka dawo aka yi bikin shagali a Abuja, wai za su zo su ga Zainab a birni, sai faman ƙauyanci suke zubawa. Kallo kuwa ba a magana. Lallai kam, duk da an gama shagalin biki an gama komai, amma dai abin ba za a ce komai ba. Ba su hana ta tafiya ba sai da ta kwana 7, sannan suka haɗa mata 19 ta arziki, har ma da waya suka bata, sannan kuma suka ce duk abin da take buƙata ta kira ta waya, insha Allahu za a kai mata. Biki dai sai bikinsu sati ɗaya da Mala ya kwashi matansa zuwa Amerika, inda za su je su yi, suna so su Sadiya su koma Germany, yayin da Ni'ima ‘yar mutan Zazzau, wayo Allah, yayin da ‘yar mutan Zazzau ma ta ce to bari ta kwashi kayanta zuwa Zaria, tunda ba ta da kuɗin jirgi balle kuma ta bi su Amerika ta ga wace wainar za a toya har ta kawo mana. Hakan yasa ni ma nake cewa tamad bihamdillah, bari na yi ɗan tattara na kwaso tarkace na na yi gida Taraban mu cikin garin mutum biyu. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai a yi mana uzuri, kun san dai labarin ba mai yawa ba ne. Fata na saƙon da nake son isarwa a labarin Allah ya sa ya isa gare ku. Wannan shine takaitaccen labarinmu da muke son ya isa gare ku, wadda surukata kuma kakata wato Hauwa S. Zaria ta rubuta muku shi, ni kuwa mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi wato Maman Usman. Sai dai in ce Allah ya ƙara basira. Sai a yi mana uzuri, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken sunan labarin namu Ɗan Uwa Rabin Jiki. Ku nema kawai ya fito.